Gamunan tafe.
Kaga ana kukan targaɗe sai ga kare a bal. Yanzu mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, halin da muke ciki a Najeriya, ga basukan da aka labto da mu biya ba, kuma yanzu sannan kuma ka ce ka sake tura majalisa wai ta yadda ka sake ranto biliyan 4 na dala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Tun da Buhari ya hau mulki yau tsawon shekara 8 ba mu gani a ƙasa ba. Muna godiya ga hukumar ICPC, mun ji makomar Kano ta Arewa, mun zuba muku ido mu ji menene makomar al'ummar Kano ta Kudu a hannun sanatan Kano ta Kudu.
Ai wakilci ana yin sa ne da zakakuran matasa waɗanda za su iya, amma mutumin da ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi malamin aji, amma ya je majalisa ya kasa kai motion. Malam Ibrahim Shekarau kiran ya zami masa ya dawo jihar Kano, in ya so duk ran Juma'a mun dinga zuwa mun duba muna gaishe shi.
Ina mai girma Nasiru Aliko Koki, zo ka gaya mana, Barau kake yi ko Murtala? Ina Talla mai unguwa, zo ka gaya mana, Barau kake yi ko Murtala? Ina Mustapha Hamza Buhari ba kwana, wai sai ka dinga karkarwa kana barar Murtala, Murtala Barau. Wallahi sai ka gaya mana gaskiya, wa kake yi?
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Masu sauraro, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a Talatar nan ya sake miƙa sabuwar buƙata ga Majalisar Dattawan ƙasa, yana neman ta amince ya sake karɓo bashin kuɗi har kimanin dala biliyan 4 da kuma fam miliyan 710 daga ƙetare domin gudanar da waɗansu aikace-aikace. Batun na bayyana ne cikin wata wasiƙa da shugaban ya aike zauren majalisar dattawa, inda shugaban majalisar Sanata Ahmad Lawan ya karanta, yana mai cewa shugaba Buhari ya ce wannan bashi za a same shi ne ta hannun Bankin Duniya da Cibiyar Haɓaka ta Faransa. Ko da yake ya ce da zarar an samu bashin zai baiwa gwamnatin tarayya damar gudanar da ayyuka masu muhimmanci waɗanda za su taɓa rayuwar al'umma a ɓangarori da dama. A don haka ne ya rubuto wannan buƙata, ƙari kan shirin ranto kuɗi na kakar 2018 zuwa 2020 domin majalisa ta duba ta amince da su. Sai dai akan batun buƙatar ciyo bashin da shugaba Buhari ya nemi amincewar majalisar dattawan ƙasa, matsakaicin dattijan nan na jam'iyyar hamayya ta PDP Alhaji Yusuf Zahra Ƙofar Na Isa ya ce da sake da zarar jam'iyyarsa ta PDP ta sake samun damar jagorancin ƙasa za su ɗauki mataki.
Kaga ana kukan targaɗe sai ga kare a bal. Yanzu mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, halin da muke ciki a Najeriya, ga basukan da aka labto da mu biya ba, kuma yanzu sannan kuma ka ce ka sake tura majalisa wai ta yadda ka sake ranto biliyan 4 na dala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me za a yi da kuɗin? Ba mu gani a ƙasa ba. A dinga sai da kadarorin gwamnati, sannan kuma ana nema a dilimiyar da Najeriya ma ga hannun Turawa. To wannan dala da za a ranto, wai da mu da ƙasar su ake a jingina da Turawa, mu a ce mu dinga yi musu bauta? Haka ake so mu zama a Najeriya? Al'ummar Najeriya, talakawan Najeriya, ku yi mana alƙalanci. Yau gashi nan mutumin yana cewa wai sai ma baya nan za mu rinka tunani, wai mu rinka kuka ina ba tafi. To ai idan ka tafi muka tuna ka, ai gaba ɗaya ma an mutu kenan a Najeriya.
To amma kuma kar ka manta Yusuf, lokacin da gwamnatin ka ta PDP ta yi jagorancin ƙasar nan ta ce ciyo bashi makamancin irin wannan. Baka ga ciyo wannan bashin da gwamnatin APC ke yi yanzu alfanu ne ga ƙasa?
Ana maka magana tiriliyan wajen 30 na naira ake nema yanzu, ko bayan wannan bamu biya ba ana sake labto bashin, kuma yanzu ana cewa ma a sake karɓo wani biliyan 4. Babu yadda za a yi bamu ci nanin bana ta ci mu 'yan Najeriya. Na farko dai za a yi zaɓe, da izinin Allah jam'iyyar PDP za ta dawo ta kafa gwamnati.
To amma baka kallon karɓo bashin irin wannan yanayin da duniya take ciki, ko in ce ita ƙasar, akwai buƙatar a ce an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen neman kuɗin da za a yi tasarrufi a magance matsalar tsaro, a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa da abubuwan more rayuwa ga al'umma?
Shekara 6 baya ba a yi ba, sai shekara 2 nan gaba da zamu shine za a yi. Amma Allah ya kai mu 2023, kowa zai ɗanɗana kuɗi ga waɗanda suka zalunci al'ummar Najeriya.
Matsakaicin dattijan jam'iyyar hamayya ta PDP a nan Kano kenan, Alhaji Yusuf Zara Ƙofar Na'isa. Daga wannan kuma batun irin wakilci da ake yi wa al'umma a yankunansa za mu kalla.
Mu ɗora da Sabtin Saniya Logurjiya Bunkure, wanda ya fara da jinjina ga shugaba Buhari, ya ƙarƙare da ƙalubale ga sanatan da ke yankinsu.
Godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ita wannan shekara biyun shekara ce ta ƙwato wa talakawa haƙƙinsu a gun mutanen da suka turmushe haƙƙin talaka. Mai girma shugaban ƙasa, wannan shine abin da talakan Najeriya ike maka zato a kansa. Muna godiya ga hukumar ICPC, mun ji makomar Kano ta Arewa. Don haka mu kanmu al'ummar jihar Kano mun yadda sanatan Kano ta Arewa ya ɗauko haƙƙin al'ummar Kano ta Arewa ina basu. Mun ji makomar Kano ta Tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya saka da alkhairi. Shaura makomar Kano ta Kudu, mun zuba muku ido mu ji menene makomar al'ummar Kano ta Kudu a hannun sanatan Kano ta Kudu. Abun mamaki, wai dan majalisar nan na Kiri da Bebeji mai local gamman ƙwaya biyu, a ce ICPC ta je tana gayyata sa, ga mai local gamman 16, wanda duk Najeriya ba mai yawan local gamman mu. Tun da Buhari ya hau mulki yau tsawon shekara 8 ba mu gani a ƙasa ba. Ka ga littafin nan, muna nan muna rubuce-rubuce da duk wanda ya kamata a Kano ta Kudu, duk wanda yake da ruwa da tsaki da lauyoyi, za mu yi rubutu, za mu kai hukumar ICPC, za mu kai hukumar EFCC a binciken mana haƙƙinmu na al'ummar Kano ta Kudu tun daga 2015 zuwa 2022 da muke ciki yanzu.
Makamancin batun na Sani Yalo Gurjiya Bunkure ne ke bayyana ta bakin sakataren ƙungiyar Kwankwasa kawai, Honorable Nura Bakonkwashe, wanda shi kuma ke cewa, ai shi ma sanatan Kano ta Tsakiya ya gaza matuƙa.
Ai wakilci ana yin sa ne da zakakuran matasa waɗanda za su iya, amma mutumin da ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi malamin aji, amma ya je majalisa ya kasa kai motion, har hukumomi su dinga buga sunansa a jaridu a faɗin Najeriya ana cewa Malam Ibrahim Shekarau bai kai motion ko ɗaya ba. To ya kamata Malam Ibrahim Shekarau, mun baka shawara cewa ka haƙura ta lallami da lumana. To yanzu al'ummar jihar Kano kowa ya ji, saboda haka kiranye zami masa ya dawo jihar Kano. In ya so duk ran Juma'a mun dinga zuwa mun duba muna gaishe shi.
Ya da jihar Kano cewa aka yi maka ya gaza yin wakilcin.
Irin aikace-aikacen da ake bayarwa na mazaɓu, Malam Ibrahim Shekarau ya gaza, babu ɗaya da ya a cikin ƙananan hukumomin nan guda 15, sai ya waru ƙwaya uku, su ma fentin irin fentin gadon nan ya musu gaba ɗaya, banda ɓamɓarewa ba abin. Yanzu haka 'yan kwangilar ya sa su a matsala, yanzu suna gaban ICPC. Saboda haka Malam Ibrahim Shekarau a harkar wakilci ya gaza, kuma idan zaka ƙara mai takwas so takwas, Malam Ibrahim Shekarau ba zai iya wannan harkar ba.
To aka yi fa tafiyar su ɗaya da gwaninku lokacin da shi ma yana wancan zaure.
Ina gaya ma Malam Ibrahim Shekarau ba a taɓa yin wakilin da bai taimaki Kano Central ba, bai wa Kano Central aiki ba irinsa. Saboda haka ko ka yadda ko kar ka yadda, sai mun dawo da kai ta hanyar kiranye, tunda mun baka shawara ka ki ɗauka.
A gabar da Honorable Nura Bakonkwashe ke cewa za su yi wa sanatan su kiranye, shi ko Honorable Bashir Abdullahi Mariri faɗi yake tun da suke ba su taɓa samun wakili gwanin iya sirdi ba kamar Honorable Maniru Babba Ɗan Agundi. Gashi ya ciri tuta wajen aje ƙuduri don ci gaban al'ummarsa a cewarsa.
Duk ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso wannan satin yana cike da farin cikin cewa a siyasar majalisar tarayyar ƙasar nan tamu mai albarka ba mu tura wakili wanda yake jirgin dankaro ba, mun tura nagartaccen wakili na wakilin da ya fitar da mu kunya. Yau a wakilan da suke wakiltar jihar Kano ƙananan hukumomi 44 da muke da su, shine wakili ɗaya tilo da ya fi kowane wakili gabatar da ƙudure-ƙudure masu mahimmanci da suka shafi rayuwar al'ummar tarayyar Najeriya baki ɗaya. Wannan abun a yaba ne lallai. Dukkan ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso yana cike da farin ciki kasancewar tun da muke ba a taɓa tura wakili tarayyar Najeriya a matakin majalisa cewa ya wakilci ƙaramar hukumar nan ya samar da tarihi irin wannan ba.
To amma aka ce ma su waɗannan ƙudurce-ƙudurcen da ake magana cewar an yi nasarar gabatarwar, yawancinsu ba tsallake karatu na ƙarshe suka yi ba, balantana iya aiwatarwa.
Yau a ce ka tura wakilin da ya iya tashi a gaban wakilan tarayyar Najeriya ya gabatar da ƙuduri, ai babban abin alfahari ne. Sannan kar ka manta akwai waɗanda suka zama past sun zama bill. So da haka ya zama wajibi mu jinjina masa, kuma wannan ba abin kaico ba ne, ba za ka yi da na sani ba yau a ce ka sake tura wannan wakilin ya tafi ya wakilce ka a matakin majalisar tarayyar Najeriya.
Tunda Honorable Bashir Abdullahi Mariri ya kawo mu yankin na Kumbotso, bari mu ɗora da jawaban shugaban yankin Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa a yayin da suka kai ziyarar jaddada goyon baya ga sabon shugaban jam'iyyar na Kumbotso, Honorable Sahal Sani Zawaciki.
Wannan tawaga da kuke gani tawaga ce ta majalisar ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin jagoranci na, wanda ni ne shugaban wannan ƙaramar hukuma a yanzu, wanda Allah subhanahu wataala ya amince. Ina tare Da mataimaki na Honorable Shamsu Abdullahi Sa'id, ina tare da sakataren mulki na wannan karamar hukuma Alhaji Yahaya Bala, ina tare da chief of staff, ina tare da dukkan zababbun kansuloli su 11 da naɗaɗɗun kansuloli da masu ba shugaban karamar hukuma shawara su 15, da SSA da muke da su su 55, da dukkan SASA da muke da su, dukkan masu ruwa da tsaki da masu mukami a wannan karamar hukuma da 'yan kwamitoci da shugabannin kwamitoci da shugabannin mazaɓu, muka haɗu muka to wannan mazaɓa ta Fanshekara a wannan gari na Zawaciki domin mu zo mu jaddada mu bayan mu da goyon bayan mu ga sabon shugabanmu, shugaban wannan jam'iyya ta mu ta APC, Alhaji Sahal Sani Zawaciki. Mun zo gaban ka ne don mu mata mai maka fatan alkhairi ko mu baka shawara ta cewar a lokacin wannan mulki naka da Allah subhanahu wataala ya baka, ka ji tsoron Allah, ka riƙe mutane, ka kula da wannan jam'iyya, ka haɗa kan al'umma domin ci gaban wannan jam'iyya da nasarar mai girma gwamna jagoran mu. Muna ƙara baka shawara ka yi koyi da shugaban jam'iyya na jiha, ɗan sarki jikan sarki, ta inda jam'iyyar APC take ta samun nasarori a matakai daban-daban. Allah ya taya ka riko, Allah ya kama maka, Allah ya sa ka yi adalci fiye da kowane shugaban jam'iyya a jihar Kano.
Batutuwan na Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa sun baiwa sabon shugaban jam'iyyar ta APC na yankin Kumbotso, Honorable Sahal Sani Zawaciki, damar faɗin cewa za su kasance masu baiwa shugaban yankin da gwamnati haɗin kai don a hidimta wa al'umma.
Shugaban ƙaramar hukuma da mataimakinsa da sauran makaraban gwamnati rankacakaf suka taso kafa da kafa suka baro ofis suka zo domin su taya mu murna akan wannan shugabanci da Allah ya ba mu. Kuma wannan abu ya nuna cewa shugaban ƙaramar hukuma da gaske yake ya taimaka wa jam'iyya, domin jam'iyya kamar yadda ake faɗa ita ce uwar kowa. Duk wani mai matsayi jam'iyya ya taka ya zama duk abin da ya zama. Muna mai tabbatar da shugaban ƙaramar hukuma, mu a matsayin mu na jam'iyya za mu zamanto shugabanni, za mu zamanto iyayen kowa, za mu zamanto cewa masu ba gwamnati goyon bayawa da haɗin kai da kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa, musamman irin aikace-aikacen da kake yi na raya ƙasa. Mu shaida ne cewa dukkan mazaɓun nan 11 idan ka je ba inda ba za a nuna aikin da mai girma shugaban ƙaramar hukuma yi ba. Kuma mun shaida ne cewa daga wata 6 hawansa kawo yau an yi empowerment hawa na ɗaya, an yi na biyu, da yardar Allah in dai muna da rai da lafiya ɗan kwanaki kankane za a sake rabauta da kaso na uku. Mu a ɓangaren mu na jam'iyya za mu ci gaba da ƙarfafawa gwiwa domin zaƙulo ayyuka na alheri domin mutanenmu su rabauta da shi.
Honorable Sahal Sani Zawaciki na rufe baki. Za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Tarauni can gurin taron nuna amincewa da matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka na cike bolar gyaɗi-gyaɗi da zummar gina makaranta a filin. Inda muka jiyo shugaban yankin Honorable Abubakar Zakar PA na gode wa gwamna kan abin alkhairin da ya yi musu.
Kamar yadda kuka sani, bayan kirkirar sabbin masarautu guda biyar a jihar Kano, mai girma gwamna ya faɗi cewa zai yi asibitoci masu cin gado guda 400 a kowace masarauta a jihar Kano. Haka mai girma gwamna ya ce zai yi katafariyar makaranta a kowace masarauta sabuwa dan to wannan makaranta ta faɗo uwar gyaɗi-gyaɗi koturo ta haɗar da Hausawa da gyaɗi-gyaɗi kudu da gyaɗi-gyaɗi arewa da Darmanawa da Kano gaba ɗaya. Kamar yadda mutane suka zo suna goyon bayan wannan rusau, suna goyon bayan wannan sauka ne, suna goyon bayan karɓa wannan abu daga gurin ɗan jari hujja, wanda tsarinsa ba tsari ne na tarbiyyar al'ummar jihar Kano ba. Wannan ta tabbata mai girma gwamna zai yi abin da jama'a suke so. Akwai magana koke da aka ƙara gabatarwa na ragowar wannan wanda ya rage shine Usaini. Usaini shine ya cika da bola.
Honorable Abubakar Zakari PA na biya wannan zance ne a gabar da za mu ɗauki kalaman barranta kai da tallan buƙatar Hajiya Habiba Garba 'yan Dalla ta neman shugabancin mata a jam'iyyar APC da ke fita ta bakin babbar mataimakiya ga gwamna kan wayar da kan mata, Hajiya Rabi Aminu Mallida.
Mun daɗe muna bauta, gwamnati bata biya mu ba, siyasa bata biya mu ba, sai a zuwan Dr. Abdullahi Umar Ganduje yanda mata muka dinga rabauta da kujeru na mukamai. Da wannan gaban nake so in yi wa magoya baya na da al'ummar jihar Kano su yi haƙuri su kwantar da hankulansu, saboda ajiya wayata sai da ta ɗauke saboda yawan kira. An ji ni na shigo wai ina kare yar Dalla, ba ni Rabi Aminu Umar Lida yar gwagwarmaya ta mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ake nufi ba, wata dai can Rabi daban. Ni ina goyon bayan Allah ya Bawa Fatima Dala wannan kujerar ta jihar Kano, saboda muna da buƙatar matar da yanzu za ta tsaya a gaban mai girma gwamna ta minti 15 a cikin rana tana magana da shi ba tare da ta ɗauki ruwa ta sha ko da ta ji ta gaji ta nemi gurin zama.
To aka yi fa da sabon gini gara yaɓe.
Billahi azima, Fatima Dala ita ce wadda za ta iya runguman mata a jihar Kano. Da wannan muke kira da matar gwamna, da wannan muke kira da mai girma gwamna, muna da buƙatar Fatima Dala, ita ce 'yar gwagwarmaya macen yanzu da ya kamata a ɗauko a ce tana wakiltar mu a woman leader ta jihar Kano. Babu wasu 'yan kiɗan ki da na jiyo da za su shigo suna aran rigan mu su ce wai sun zo a yaɓe. Dan me za mu yi yaɓe? Sabon gini za mu sa ai concrete a shigo sabon gida dal bi iznillahi ta'ala. Nan da sati 3 masu zuwa Fatima Dala ita ce shugaban mata ta jihar Kano.
Hajiya Rabi Aminu Woman Leader na matsawa muka karɓi bakuncin Jamilu MP Kwankwason Farm Center, wanda ya zo yana jan hankalin 'yan social media na kowace jam'iyya akan duk abin da za su rubuta to su kasance sun tanadi hujja saboda ranar gobe kiyama.
Duk abin da zaka rubuta, ka tabbatar kana da hujja na rubuta shi, saboda ko da mutum wanda kai rubutu a kansa baka da hujja ya ƙyale ka bai ɗau mataki ba, akwai tsayuwa ranar alkiyama. Duk abin da ka rubuta yana nan a rubuce, za a karanta shi.
Me ka gani an yi da kai zo kana wannan jan hankali?
Eh, magana ce akan Mustapha Naburaska da ake ta rubuce-rubuce yan social media, musamman na Gandujiya suke rubuce-rubuce cewa Mustapha Naburaska ya bar tsarin Kwankwasiya, kuma alhalin Mustapha Naburaska yana cikin tsarin Kwankwasiya. Yau kwana 3 kenan da ni da Mustapha Naburaska da Sunusi Oscar 442 Kwankwason Kannywood mun zauna mun yi mitin akan cewa sun ga ana rubuta cewa Mustapha ya bar tsari. To Mustapha bai bar tsari ba, harkar sana'arsa ce ta zo aka kira shi ya je, amma Mustapha har yanzu dan Kwankwasiya ne.
To kai da ba kakakinsa ba, me zai hana shi da kansa ya zo ya fayyace wa al'umma wannan matsayi?
Duk wani mai bibiyan Mustapha Naburaska zai gani a shafinsa ya dora cewa har yanzu yana tsarin daraja da mutuntaka ta Kwankwasiya. Ina son amfani da wannan daman ma in kira da duk wanda yake amfani da yake biyarin da sunan Kwankwason kaza, Kwankwason kaza, kamar ni Jamilu MP Kwankwason Farm Center, kamar Sunusi Oscar 442 Kwankwason Kani, chairman namu kenan, ni PRO. Muna kira ga duk wanda yake biyarin da wannan suna, in yana da interest na shiga wannan sabuwar ƙungiya da muka buɗe, zai iya tuntubar wannan lambar, amma ba kira za a yi ba, 081 86 84 34 61. Ba kira za a yi ba, sako za a rubuto, ni ne Kwankwason kaza kawai.
A gabar da Jamilu MP Kwankwason Farm Center ke biya jan hankali, shi ko Malam Muhammadu Ɗorayi da ke unguwar Bello, jiyo shi muka yi yana gode wa tsohon ɗan takarar kujerar gwamna Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bisa biya mar kuɗin hayar gida da ya yi.
Ni gidan da nake ciki aro aka bani, sai aka tashe ni a cikin wannan gida din, kuma yadda zan yi in kama haya din ba ni da shi. Wannan bawan Allah Alhaji Aminu Bulagwale ya min dalili wajen mai wuddatu. Mai wuddatu ya min hanya ta gurin AA Zaura, AA Zaura aka biya, ya biya min kuɗi 70,000. Ba abin da zan iya ga wannan bawan Allah sai in ce Allah ya saka masa da alheri. Duk abin da yake nema duniya da lahira Allah ya bashi. In ma'aifansa na raye Allah raba shi da su lafiya. In ku sun mutu Allah ya gafarta musu. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗe. Nema da yake Allah ya ƙara masa buɗe, Allah ya ƙara kariya, Allah ya sanya albarka cikin nemansa. Wannan abu da ya Zaura yake yi, ina ji a rediyo yau sai gashi ya zo kaina. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ji kan mahaifansa in sun mutu. In ku suna raye Allah raba shi da su lafiya. Abin da duk yake nema gurin Ubangiji duniya da lahira Allah ya bashi.
Malam Muhammadu Ɗorayi unguwar Bello kenan a nan Kano. Mai sauraro, yanzu kuma za mu buɗe babin rikicin siyasar can da muka sanya wa suna ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Mu fara da Adamu Abdullahi Karkasara da ke mai da martani ga Alhaji Ibrahim Golden Chair.
Golden Chair dai shi ya tafi ya bar Barau Jibrin, ba Barau Jibrin ne ya bar shi ba. Sanda aka yi nan tuna a karamar hukumar Tarauni, duk abin da aka yi na dama daɗi da daɗi da Golden Chair aka yi a karamar hukumar Tarauni. Kuma Golden Chair yana magana cewa Sanata Barau Jibrin wai yana abu domin biyan buƙatar kansa yanzu.
Masu ai sun ce da a baya suka yi tafiyarsa, me isa yanzu da damar ta samu kuma aka yi wa shakulatin bangaro da su?
Babu shi aka samu damar. Kuma gaba ta biyu da nake so in gaya wa Ibrahim Golden Chair, idan zaka zo matsalar ka zo duk da bukatunka cewa bai taɓa baka kuɗin da ya kai 500 bai, ni na sani dala baka taɓa sanin kalar dala ba sai lokacin Sanata Barau Jibrin, lokacin yana rab, domin tun lokacin yake kyautar dala. Wasu kyaututtukan ma da za a yi ta hannunka ake ba da su, komai yawan sa a raba mutane. Sannan kuma baka yi magana cewa Sanata Barau Jibrin ya gaza san da ya riƙe rep a karamar hukumar Tarauni bai yi aikin da ya kamata ba, ko yanzu da yake sanata bai yi aikin da ya kamata ba. Amma da ka tafi zancen ka kawai ka zo tallata dan takarar ka Inuwa Waya, to babu matsala, ka zo kai tallanka.
Amma ya ce wai Barau ko ai Baran-baran ɗin da kuke faɗa ma wai ba ƙaramin barazana bane ga jam'iyya.
Kungiya ce ta sa Abdulmajid Dan Baki Komanda suka ga wannan shine slogan ɗinsu, kamar yadda aka yi mahaha, aka yi baki da kunu, aka yi wane ne, su ma suka fito da nasu. Don haka ina kira ga Golden Chair, magana ta Allah, ka tsaya ka haɗe kafarka. Abin da ya kamata ka zo ka gaya duniya cewa Barau Jibrin ya gaza, bai yi abin kirke ba, amma da kanka ka ce yana kyautan motoci, yana raba kuɗaɗe, yana kaza, yana kaza, yana kaza, ka ba da shaida. Dan haka idan so kake ka dawo gidan Sanata Barau Jibrin, ka taho salin alin, matan na tuba bata rasa miji.
Adamu Abdullahi Karkasar na shaidawa Alhaji Ibrahim Golden Chair cewa matar na tuba dai ba ta rasa miji. Sai ga Rabi Basardaune ya shigo yana godiya ga gwamna bisa ɗaga likafar Honorable Shehu Isa Direba da ya yi, ko da yake ya aika saƙo ga mutanen Sanata Barau.
Mai girma gwamna, wannan naɗi da kai ya yi daidai da kuma lokacin da ya dace, duba da irin yadda Shehu Isa Direba tun a baya a mukamin da yake da shi ya rungumo mutane domin cewa a zo a taimaki gwamnatin mai girma gwamna, a taimaki al'ummar jihar Kano. Ana cikin haka kyawawan manufofinsa, gashi Allah ya kai shi matsayi na gaba, yau ya zo ya zama advisor, wanda na ji mai girma kwamishina da labarai na cewa wannan mukamin yana dab da zama kwamishina. To don haka muke gaya mai girma gwamna cewa wannan mukamin da kai ka daɗa zaburar da mu 'yan gwagwarmaya, za mu ci gaba da kare gwamnatinka, za mu ci gaba da kare al'ummar jihar Kano ta kowace siga, ta kowace fuska a siyasance. Kuma ina so in gaya wa mutanen Sanata Baran-Baran cewa lalle lalle to su tabbatar da cewa za su ƙara shiga uku, domin dama ɗaya daga cikin mutanen da ya addabe su, ya gallabe su a jihar Kano, suka kasa yi wa gwamnatin jihar Kano illa, shine mai girma Shehu Isa Direba. Yau gashi darajarsa ta ƙara ɗaguwa tare da cikin soyayyen al'ummar jihar Kano.
To shi Shehun kowa ya san ga layin da ya ɗauka a mabukata kujerar gwamna, shine layin Murtala. Kai ma layin ka ɗauko kenan?
Mai girma Shehu Isa Direba duk abin da gwamnati ta ce a nan layin yake. Don haka mai girma Shehu Isa Direba, duk wanda zai ja ya tinkari gwamnatin jihar Kano, Alhaji Shehu Isa Direba zai tankaɗe shi. Mu kuma a shirye muke a matsayin mu na yan gwagwarmaya, duk wanda ya taimake mu za mu taimake shi. Mai girma gwamna, yadda kai wa Shehu Isa Direba wannan mukami, ba za mu fito mai gwagwarmaya, mai yaƙi gwamnati, mai yaƙi dukkanin wanda ya fito zai challenge din gwamnatinka ta kowace fuska, mai girma gwamna.
Rabi Basardaune na ɗauke sawayensa, Alhaji Auwalu Soja bakin wafa ne ya aja nasa, yana aika saƙo ga waɗanda ya sanya wa suna ‘'yan tiyataran gwaɗar siyasa, asalansa na kare gwaninsa da tafiyar Sanata Barau. Barkuji.
Mai girma Murtala Alasan Zainawa da Tumfafi da Bakwana, idan ana raba gado a cikin harkar Ganduje, to ina tabbatar maka da cewa a kayan da Ganduje ya mallaka na jihar Kano, za a iya raba kayan jihar Kano kashi uku ma a ba Murtala Alasan Zainawa, duba da irin gudunmawar da ya bayar aka kafa wannan tafiya ta mai girma Ganduje, har wasu mutane suke masa shagube akan gwanjo da aka bashi a jihar Kano. Murtala Alasan Zainawa, ina tabbatar maka da cewa international auctioneer ne, kuma har yau har gobe in ka tafi defense industry kana cewa waye Murtala Alasan Zainawa, za a gaya maka. Kuma har gobe har yanzu yana wannan harka, dan siyasa ne kuma mai sana'a ne, kuma ya ma fi ƙarfin gwanjan jihar Kano. Kawai ya taimaki jihar Kano ne ya karɓi wannan dan kada a samo waɗanda ba su yi wa gwamnatin aiki ba a ce za a ba su shi.
Amma cewa ake fa wai saboda an ɗan jaman layi ne shi ya sanya wai ya barranta da tafiyar gwamna.
Tafiyar Barau Jibrin da Murtala Alasan Zainawa ya tafi, tafiya ce mai albarka. Murtala da halinsa da Barau Jibrin wasu ɗaya ubansu ɗaya. Waccan kwa tafiya ta su Hajiya da su Alhaji da kuma mai zage-zage a cikin jam'iyya, tafiyarsu ba tafiya ce ta taimakon al'umma ba, tafiyarsu ba sa taimakon kowa. Kano dai yanzu a gobe da jibi, Kano sai Barau Jibrin Maliya shi ake yi.
Alhaji Auwalu Soja bakin wafa na kare buƙatar nasa gwanayen ne, hakin da Husaini Abdullahi Ɗanzago ya shigo ƙarƙashin inuwar ƙungiyar Nasir Murtala, ba don ku ba da yanzu ba wannan maganar ake ba, ga dai Husaini Ɗanzagon da nasa kalaman.
Mun kafa ƙungiya Portfolio Local Government a jihar Kano, kuma wannan ƙungiya sunanta Gawuna Murtala ba dan ku ba da yanzu ba wannan magana ake ba. Ciyaman ɗinta kuma na Kano State shine Abba Ɗan Hajiya. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, in Allah ya so ya yarda, nan gaba kaɗan zai ƙaddamar da wannan ƙungiya tamu.
To ita wannan ƙungiya menene aikinta?
Za ta shiga lungu da saƙo na jihar Kano domin tallata mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ɗan uwansa wanda zai mai mataimaki Murtala Sule Garo a jihar Kano.
To kuma baka ganin akwai ƙungiyoyi da dama da suke yada an gizon shi mataimakin gwamnan, baka ga wasu za su kalli kamar kun makara yanzu?
Mu ba mu makara ba, mun daɗe muna yi, saboda ba mu fito mun bayyana ba ne, mu on the ground muke, ma'ana grassroots. Saboda haka muna yi wa mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna albishir, wannan ƙungiya ta mu za ta tallata shi lungu da saƙo.
A jihar Kano.
Husaini Abdullahi ɗan zago na yaɗa an gizo, sai ga sakataren ƙungiyar Bita fi ɗaya a jam'iyyar PDP, Manu Uce Mai Goro, ya zo yana cewa a ba shi haƙƙinsa na antifatin da suka yi wa jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata na kakar 2019.
Haƙƙin da muka yi inconclusive da antifati a cikin jam'iyyar PDP, muka zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu 'yan gidan Ambassador Aminu Bashir Wali.
To a gunwa kake neman haƙƙin kenan?
Yaron nan Mustapha Mai Rol ya shigo kafafen yaɗa labarai yana magana Ganduje ya ba da kayan aiki ba a bamu ba, shi isa nake so a tabbatar sai an bani haƙƙina.
To shi yana cikin shugabanni ne na gidan da za ka yadda da batun da ya zo da shi ɗin?
Duk abin da ka ji Mustapha Mai Rol ya faɗa, ko rikodin yayi sai ya ɗauka ya miƙa Ambassador Aminu Bashir Wali ya ji irin abin da ya faɗa. Kuma kada ka manta, Mustapha Mai Rol shine ya shigo kafafen yaɗa labarai da bakinsa yake magana an ba mu kujerar kwamishina, an ba mu ta MD. Shi isa muke so mu ga shugabancin jam'iyyar PDP, kar ki kuskura mu 'yan tsohuwar PDP ki ba mu mukami kwa guda ɗaya. Rabi'u Musa Kwankwaso, waɗannan mutanen su daina baka tsoro. Ni ba ɗan Kwankwasiya bane, amma sai mun faɗi gaskiya.
Wai kana tabbatarwa da duniya cewa kun yi antifatin kenan da gaske?
Gashi dan gidanmu da bakinsa ya riga ya faɗa bakinsa, ba matsa shi akai ba, kuma kowa ya riga ya san antifatin nan aikin mu ne. Mu muka ce a zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina ɗaya daga cikin wanda na fito nake faɗin Abba ba zai gwamna ba, shi isa na zo sai an bani haƙina na antifati da nayi.
To ai waye wanda zai baka haƙƙin wai?
Yanzu baka ji yaron nan mai na magana shugabanci Hamina Bako an ba shi kayan aiki bai bayar ba, to ya zo ya tabbatar mana. Ni kowa ya riga san ni ne na fito na ce da yadda Allah Abba ba zai gwamna ba, saboda haka ina neman haƙina, ko a bani ko in biyo hanyar da zan karɓa haƙina.
Manu Uce Mai Goro na hatta mataɗin neman haƙƙi za mu naɗe. Da kalaman mai silken yaƙin siyasar bakan Kwankwasiya, Honorable Gamboliya Ja'in, Gamboliyan da ke ƙoƙarin tauna taura kusan bakwai, ko da dai.
A fito a yanki katin zaɓe domin a kawo ƙarshen wayannan mutanen wayanda suke tukin tsaye. Mun rasa inda suka sa jihar Kano a gaba, sun mayar da jihar Kano baya. Tun da Kwankwasa ita tafi aka daina auren zaura, aka daina aikace aikace na gina makarantu da ciyar da yara makaranta. Yau ka duba ka gani, an yi ƙididdiga an ce jihar Kano ita ce ta takwas wajen lo na tara kuɗin haraji. A ce kamar jihar Kaduna ta fi jihar Kano tara kuɗin haraji. Mu Kano da muke cibiyar kasuwanci a ce mu ne na takwas a ƙasa. To wai mashin kuɗin harajin nan ina ake kai su ne? Kai majalisar dokoki na jihar Kano, ku tashi ku hargitsa wannan shugaban tattara kuɗin harajin. Ina mai girma gwamna, ina ruwanka da wancan fuloti da aka gyara aka cike aka yi asibiti dan talaka ya amfana, amma za ka zo ka ruguje wannan bawan Allah. Ba mu yadda ba. Shugaban majalisar dokoki na jihar Kano, ka tashi daga bacci. Ina mai girma Nasiru Aliko Koki, zo ka gaya mana, Barau kake yi ko Murtala? An daina zuwa gidan Barau da daddare, da rana a ce Murtala ake. Ina Talla mai unguwa, zo ka gaya mana, Barau kake yi ko Murtala? Ina Muntari Ishak ya kasai, zo faɗa mana gaskiyar magana, Barau kake yi ko Murtala? Ina Mustapha Hamza Buhari ba kwana, wai sai ka dinga karkarwa kana barar Murtala, Murtala, Barau. Wallahi sai ka gaya mana gaskiya, wa kake yi?
Da wannan ne shirin Harshenka Alƙalinka na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai khadiman da kan yi tiritiri don ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Mustapha bin Adam da Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.